Al'umma na wannan masarauta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, a wannan hurumi ba hurumin da muka cika yin magana ba ne, hurumi ne yau na mai martaba Sarkin Daura. Amma tun da ya ba mu dama mu ce wani abu, za mu sa albarka. Na farko dai, magana da ya yi magana ce mai mahimmanci. Haɗin kan Najeriya shi ne zaman lafiyar mu baki ɗaya mu. Ba mu muka haɗa kanmu ba, Allah ne ya haɗa mu, da Bayarabe da Inyamuri da Bahaushe da kowane irin yare da ke ƙasar nan. Allah ne ya haɗa mu. Inda Allah ya so, sai ya sa addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, ƙasar mu ɗaya, kalan mu ɗaya. Wannan magana da mai martaba ya magana ce mai mahimmanci wanda ya kamata a kalle ta. Kuma abubuwan da muke gani a wannan masarauta, abin da za mu gode ma Allah ne. Tunda na zama gwamna, na zo masarautar nan ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar ba, kan aikin al'umma da mai martaba sarki yake yi, kan san al'umma shi da yake nuna. Mai martaba Sarkin Daura yana zagayawa, duk matsalar da ta samu al'ummar shi yana gani. Kuma duk inda ake zuwa a Najeriya a kare mutuncin al'ummar shi yana yi. Shi yasa na ce maku shi aikata gaskiya yake yi, saboda binta yake yi sai ya ga cewa an yi abin da ya dace. San al'ummar shi yake yi, ziyararsa yake yi, zagayawa yake, ba kimi kan shi yake cikin ɗaki ba. Mai martaba zagayawa yake ya ga al'ummar shi, kuma kowa ya sani, ya faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba aje kuɗi yake. Duk wanda ya zo masarautar Daura sai ya san cewa ya zo masarauta, sai ya ci ya sha, an mutunta shi, an karamta shi. Martaba Sarkin Daura ba tara gidaje ne gaban shi ba, ba buɗe akawunt a banki ne gaban shi ba. Abin da ke gaban shi al'ummar shi da taimaka ma al'ummar shi. Mai martaba, Allah ya ƙara riƙa maka wajen yin kuma shi yasa ya more shekarar shi 95 a rayuwa. Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi basira, sannan kuma baya kwana da baƙin cikin kowa a zuciyar shi, ba hasada. Ita ce ta zaunar da shi lafiya. Kuke ganin kullum yana tsufa yana ƙara lafiya. Duk wanda bai da baƙin ciki, bai da hasada, to ya zauna lafiya a rayuwar shi. Allah ya ƙara ma lafiya mai martaba.